Jama'a masu haro, assalamu alaikum, barkanmu kuma da sake saduwa da ku cikin shirye-shiryenmu a nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Muna farin cikin shaida muku muna tare da babban bako, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ranka da barka ka da zuwa cikin shirye-shiryenmu.
Barka kai.
Madalla, muna maka maraba da zuwa Amurka. Kamun zuwanka, jami'ai da ke kula da yada labarai sun ce akwai manyan muhimman bukatu uku a wannan tafiya. Menene waɗannan bukatu, kuma an samu biyan su a ganawar da shugaban Amurka Barack Obama?
Da farko yana so mutane su yi tunanin cewa akwai manyan ƙasashe na duniya, ana ce masu G7, wato manya guda bakwai. Sun kira ne, na je Jamus. Sun nuna mana damuwarsu a kan rashin tsaro a Najeriya, ballantana a arewa maso gabas. Suka ce in gaya musu abin da ake ciki. Na gaya musu, suka yi alkawarin za su taimaka. Shi yasa da na dawo muka yi ƙoƙari muka rubuta abubuwan da muke buƙata da kuma ɓarna da su 'yan Boko Haram suka yi na ƙona makarantu da asibitoci da karya gadoji da kuma sauran ɓarna dai da suka yi. Sannan kuma a kan ƙasashe na zagaye da tafkin Chadi, wato da Kamaru da Chadi da Niger da Najeriya, kuma Benin ta da ta shigo cikinmu, za mu samu sojoji. Tuni mun yi headquarter a N'Djamena, babban birnin Chad. Najeriya za ta ba da sojoji, sauran ƙasashen su ma za su ba da. An yi tunani inda za a sa su, kuma za a kai su zuwa ƙarshen wannan watan. To abin da muke fama da shi yanzu shine ba su kayan aiki, daga motoci zuwa bindigogi. Sannan kuma su sojojin jiragen sama, wato Air Force, su ma kuma da bukatunsu. To waɗannan bukatu su ne na tattara, tunda ni an kira ni an tambaye ni bukatu da muke za mu aika musu wannan manyan ƙasashe guda bakwai. Kuma na taho ma da shugaban Amerika da kwafe nashi. To yanzu a ce me aka yi? Jiya ne na gashi ko shekarun jiya. To sai an ɗan ba da lokaci.
Haka. To tunaninka game da wannan matsala ta Boko Haram kamun ka kama aiki, ya ka samu al'amarin, ganin kuma yanzu an zafafa kai hare-hare? Na ma wannan tambaya saboda bukatu da kuke nema taimako gun Amurka, Amurka ta yi fama da irin waɗannan matsaloli a ƙasashen Iraki da kuma Afghanistan, inda kusan za a ce gashi za su baro su, wannan ta'addancin tana nan. Wani irin taimako Amurka za ta baiwa Najeriya, ganin ita bata magance waɗannan matsaloli a ƙasashe da ci gaba?
To ai abin da ya auku Afghanistan da Syria wanda kai magana ba iri ɗaya ba ne na Najeriya. Najeriya ai kaga mu akwai ga makwabtanmu da Niger da Chad da Kamaru. Kuma duk wanda yake bin kadin abin da ke aukuwa sun ga yadda 'yan Boko Haram suke faɗuwa waɗannan ƙasashe, su tada bom, su je su zagaye sojojinsu, su kashe su, su abin nan. Saboda haka mu duka yanzu nan in an ce ana ta kai ba a ta kaya. Saboda haka duka yanzu mun haɗa kanmu za mu yaƙi Boko Haram. Shi ne aka ce an haɗa wannan sojoji da ake kira da turanci Multinational Joint Task Force.
Haka. Ranka da magana, tambayar da nake, waɗannan hari da yawanci Boko Haram ke harin sari kanoki suke yi. Abin da suke a Iraki kenan, abin da suke a Afghanistan kenan, ba ka sanin su zuwa suke su dana bama bamai su gudu ko su shigo cikin jama'a su tada nakiyoyi. Ta yaya Amurka za ta taimaka muku yayin da ita bata samu nasara ba inda ta fito ko kuma inda take yaƙe-yaƙe yanzu?
Taimakon na Amurka na wannan shine ta koyar da sojojinmu da na ruwa da na sama da na ƙasa da 'yan sandanmu a kan abin su da suka koya suka kuma gani a waɗannan ƙasashen da ka faɗi, da Afghanistan da Syria, su koya ma mutanenmu. Amma ai ka sani akwai asali a Najeriya, akwai masu unguwanni, akwai dagatai, akwai hakimai, akwai sarakuna.
Saboda haka abin da muke ta faɗi wa masu waɗannan shine baƙin fuskoki da kuma waɗanda suke shigowa daga ina suke. Wannan shine hanyar da za a samu a san waɗanda suke wannan yaƙin sari ka noƙe.
Waɗanne irin dabaru kuka ɓullo da su tun kama aiki na samun nasara kan waɗannan 'yan bindiga wadda baka tsohuwar gwamnati da ka gada daga gunsu ba su yi amfani da su ba?
Tsohuwar gwamnati ba su yi amfani da su ba saboda ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Yaya za a ce sojojin Najeriya wanda suka yi yaƙi a Bama, suka yi a Congo, suka yi a Liberia, suka yi a Sierra Leone, suka yi a Sudan, a ce sun kasa sarrafa ƙananan hukumomi 14 cikin ƙananan hukumomi 774 kafin ma su fara yaƙin sari ka noƙe? Saboda haka gwamnatin da ta gabata ba ta da niyyar ta san yadda ta yi ko ta ci yaƙin Boko Haram. Amma mu muna da niyyar Boko Haram mu san yadda za mu yi da su da yarda Allah.
A nan ka buƙaci kayan aiki. Tsohuwar gwamnati ta fidda kuɗaɗe masu yawan gaske domin yaƙi da Boko Haram. An ce kusan biliyoyi sun kai 30 na dalar Amurka a cikin shekaru 5. Me yasa za ku sayo kayan yaƙi duk da an fidda waɗannan kuɗaɗe? Ko kuke neman taimako?
To ai ana tabbata kun shaji sojojin Najeriya su suke faɗi da bakinsu cewa an tura su wajen faɗa babu kayan aiki. Saboda haka kuɗin da aka ce an fidda, shin an sayi kayan aikin nan ko ba a saye su ba? In an saye su, waɗanne ne aka saya?
To, an ce ka buƙaci takardu daga wajen manyan hafsoshi game da yadda aka sayi makaman nan. Haka ne ka buƙata? Kuma ƙananan sojoji suna kuka cewa ka gudanar da bincike saboda manyan su sun arzurta daga wannan harka ta Boko Haram.
Eh, za a bincika.
Haka.
Za a bincika.
Haka. Mai girma, ka yi maganan zuwanka kamar yadda abokin aiki na tambaya, ka gaji matsaloli. Ga matsala dai ɗaya a majalisa, kun zo kuke da gwamnati, kuke da rinjaye, amma an kasa fidda shugabanni. Akwai maganan cewa ka sa baki ciki don a warware wannan matsala. Me yasa baka sa baki ba ciki?
Saboda majalisa ta dattawa da ta ƙasa suna da hanyoyin zaɓen shugabanninsu, amma kuma jam'iyya jam'iyya ce. Tun da ta matakin jam'iyya suka ci zaɓen, to dole su saurari jam'iyya. Saboda haka bai kamata in fito in sa baki ba, amma akan ɗan jam'iyya ne ni ina magana da sauran shugabannin jam'iyya yadda ya kamata a tafiyar da wannan rikici tsakanin 'yan jam'iyya a majalisa ta dattawa da ta ƙasa.
Mai girma shugaba Buhari, kana gani waɗanda ka gaji mulki gunsu ba su yi daidai ba da suke zaɓen waɗanda suke so su yi aiki a wuraren nan, su zaɓi a ce ga wanda nake so ya zama shugaban majalisar dattijai, ga wanda nake so ya zama kakakin majalisa? Haka aka yi ta yi a baya. Ana gani da ka sa baki da duk wannan an kau da shi.
Eh, haka ake gani, amma menene ka'ida? Menene ka'ida? Ka'ida su 'yan majalisa su aka ce su zaɓi shugabanninsu, amma jam'iyya tana da magana a kanta. Saboda haka kowane ne shugaban ƙasa, in har yana so nuna wanda yake so ko wani abu ne, to a yi aiki ta jam'iyya. Ba shugaban ƙasa zai fito ce shi ya fi ƙarfin jam'iyya, ya fi ƙarfin 'yan majalisa, shi zai yi naɗi. Sha'anin yin naɗi bai kawo zama lafiya.
Haka.
Dole abu ƙa'ida.
Haka. Akwai cece kuce dangane da kuɗaɗe da kace jiho za ku raba tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi. Akwai ɗan majalisa da ya tafi kotu cewa ba a bi ƙa'ida ba saboda majalisa ba su kasafta waɗannan kuɗaɗe ba. Shin kana ganin kuɗaɗen nan da farko gwamnati da ka gada daga hannunta ne ta adana waɗannan kuɗaɗe, ko ina aka samo su? Kuma na biyu, za a tafi gun majalisa domin a kasafta waɗannan kuɗaɗe, ko dai yadda aka raba su yanzu shikenan yayi?
To ai akwai ƙa'idoji. Ni dai abin da zan tabbatar shine zan goyi bayan abu ƙa'ida.
Haka.
Saboda ko bayan na tafi kada a bar ƙura a baya.
Haka. To daga ƙarshe me za ka ce dangane da aikace-aikacen kafofin yaɗa labarai?
To ina fata za ku riƙa yin bincike kafin ku faɗi waɗansu labaran, balle waɗanda za su ɓata sunayen al'umma ko kuma kamar majalisa ko ministoci ko dai wani sashe na gwamnati. A tabbatar da labarin tukunna.
Ranka da an bani hannu cewa mun na yi maka tambaya ta ƙarshe, amma ka rubuta makala a jaridar Washington Post cewa ba za ka naɗa ministoci ba sai watan 9. Me yasa ka ɗauki wannan mataki biyu? Ba ka ganin waɗanda suke sukar lamirin gwamnatin ka suna da hujja, suna cewa kana gani ka gama iya sanin komai, baka kuma son naɗa ministocin nan, ka fi son aiki da waɗannan waɗanda ke ƙasa da su?
To, ka gani, ɗaya daga cikin matsalolinku kenan 'yan jarida, waza a Amerika kuke zaune ko a Najeriya. Akwai abin da ake kira 'yan jarida su riƙa yin bincike. Shekara 16 na PDP, gwamnati takwas, ga mun wace gwamnati ta yi ministoci cikin wata 2 da aka zaɓe ta? Su ma su kenan. Ba dai mu da muka zo muka samu wannan katobara a ƙasa ba, mako 2 sai a riƙa cewa wai ba a yi ministers ba. Sai an jima.
Mai girma shugaban ƙasa, mun gode ƙwarai da gaske.